Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 143. Tana ƙarasowa falon ta nemi waje a gaban dining ta zauna tana jiran fitowarsu. Tunda bai gabatar da ita ga matar shi ba, ta yi alkawarin ba za ta motsa daga sashenta ta je ko'ina ba. Wani farin yadi ya saka a jikin shi mai masifar kyau, ya fito yana zuba ƙamshi. Kallonta ya dinga yi ganin yadda kayan da ta saka ya yi mata kyau, har ta gama serving ɗin shi kamar yadda ta saba, kominta a natse. Tana bala'in burge shi, sai yanzu yake daɗa yarda da cewa ya yi dacewa na samun nutsuwar mace. Samun nutsatsiyar mace ma wata rahama ce. Yana gama cin abincin ya yi hamdala yana tambayar ta me take so don ya sa a kawo mata sabida fitan gaggawa da yake so ya yi yanzu. Bata ce mai komai ba sabida ba ta jin sha'awar cin komai, kawai tausayin kanta take ji. Yadda za ta yi saman shiru haka ya rinƙa aikin lallaɓarta ta samu ta yi bacci sannan ya samu ya fita. Haka rayuwarta ya kasance yau a gidan shiru, bata wani leƙo waje ba. Sabbin MacBook da laptop da yake cikin kayanta wanda ko taɓawa bata yi ba, don dolenta ta buɗe ta fara amfani da su don ta ɗebe mata kewa. A fannin Hajiya Jasmine kuwa, kashegari da safe ta bar gida ta wuce Abuja saboda ba za ta iya da gurmin da ke tashi a gidan ba. Tunda ta kira ɗanta a waya suka yi magana ba ta nemi kowa ba sai Aina'u da ta daɗa kwantar mata da hankali har ta isa Kano ba ta nemi ta ji lafiyar Rufaida ba. Sai can da yamma da Kiyan ya taho tare da Hajiya Gwaggo da Shukura da ta biyo su don ta yi gulma. Haushin Hajiya Gwaggon ma take ji da ta nace wai ita da kanta za ta kawo ma Rufaida dahuwar masu ciki irin kazar gidan nan da 'yan dangwale-dangwale da aka yi barbaɗe da soye-soye a ciki da kayan dai da suke ƙarawa mai ciki lafiya. Haka ta kawo wannan haɗin Rufaida ta saka ta ci kusan rabi a gabanta. Hira suka taɓa har yamma da ya yi kafin nan Aina'u ta dawo, Shukura ta bi ta sashenta babu kalan labarin da bata bata ba. Tun daga kan abin da ya faru a lokacin da bata nan har zuwa samun cikin da dawowar Rufaida gidan. Sosai Aina'u ta ba da hankalinta tana jin duk abubuwan da Shukura take cewa. Bakin ciki duk ya cika ta jin abin kunyar da mijinta ya dinga aikatawa. Ashe ma gwanda da ta tafin don wallahi da ƙaryan shi bai isa ya wannan abubuwan tana kallon shi ba. Yadda Shukura ta azazzala zance da magi da gishiri ya sa ta ji duk abin ya hau mata kanta. Ashe haka Mufi yake ya dawo wani taɓaɓɓe yana fitsara ba jin kunyar uban kowa. Daga mutuwa an ba shi yarinya sai ciki, ashe ma har sintiri ya dinga yi kenan. Mamaki sosai ta ji da Shukura ta ce mata wai ma a sashen Hajiya Mama aka yi cikin ba a ɗakin shi ba. Abin ya ba ta wani ma dariya gaba ɗaya. Wannan ai abin kunya ne da zub da girma tur. Wallahi ita ta danganta kanta da wannan abin kunyar ba zai yiwu ba. Sai dai ya ƙare a kan shi, shi da ya jajibo. Bayan tafiyar su Shukura gidan ya zama shiru sai can da ya dawo sannan ya haɗa su a ɗakin shi duka ya musu nasiha. Sannan ya ce a raba kwanan kowacce ta kama dutinta a matsayinta ta matar shi. Tsabar haushin shi da mamakin shi da take ji haka ta shiru ta ƙi ta ce mishi komai har ya gama tana gatsine ta yi tsit. Haka ya gaji da kansa ya raba musu kwanan girkin da kansa. Rufaida kam dama ba ta da tashewa komai ya faɗa a wajen haka za ta amince mishi cikin girmamawa. Washegari da safe ta fito ta same su komai a nitse komai a gyare a gidan.
Suna zaune a falo suna breakfast. Abubuwan da Shukura ta gaggaya mata a kansa ya sa ta dinga jin haushinsa. Kawai sai ta daina shiga sabgarsu. Har yau magana bai taɓa shiga tsakaninsu da Rufaida ba. Don ganin ta ma kawai da take yi a gidan ji take kamar ta kashe ta. Maganin da bokan su Maryam ya bata ma ajiye shi ta yi, ta rasa me yasa ta kasa iya yin amfani da shi. Ranar yin girkinta da sassafe haka za ta bar musu gidan soko. Su kuwa sassanyar soyayyar su kawai suke ginawa sosai. Rufaida ta dage cikin kwanaki. A hankali ta sauya akalar tsarin gidan. Tana shigo masa da wasu tsabbin tsarin girmamawa da darajawa wanda tun da can a rayuwarsa bai taɓa yin tsammanin yin karo da su ba. Duk da ƙanƙantar shekarunta ba ta taɓa barin shi ya laƙaba mata ranar kwanan Aina'u ba. Ko zai mutu ne da abin da yake damun shi haka za ta guje shi. Wani bin Aina'u tana jin shi yana bubbuga mata ƙofarta ta waje amma ba za ta taɓa buɗewa ba. Yanzu wa business ɗinta kawai ta saka wa ƙarfi, tana son business ɗinta komai ya gamu ta zama wata miloniya domin ta fara fito na fito da Mufrad ta nuna masu asalin ita wace ce. Ba haihuwa ba ko ma me Rufaida ta yi da shi a gidan ta yi alƙawarin sai ta fitar da ita. Haka rayuwarsu ta kasance, ita take yin komai na ɗawainiyar mijinsu, girki, kulawa da komai na gidan. Aina'u ta sakar mata tana nuna mata ita babbar yarinya ce. Wata rana har su yi faɗa da shi su shirya a kan haka, shi dai kullum lallaɓar ta yake yi akan ta ci gaba da haƙuri. Da ƙyar kishi ya bar ta ta zo ta fahimce shi har ta gane cewa Aina'un ce kawai take da matsalar girman kai da jiji da kai da kanta. Ba wai ya ƙyale ta ba ne, kawai yana son zaman lafiya ne, shi ya sa yake ɗaga mata ƙafa. Haka ta yi haƙuri tsawon lokaci a gidan har cikinta ya zo ya shiga watansa na 7. Wani sabon laulayi kuma ya kunno mata kai. Yawan amai da zazzaɓi ga Hajiya Mama ta koma Kano abinta. Ya kasance ba ta da wani ƙwaƙƙwaran motsin ko mai taimaka mata a gidan face shi shi kaɗai. Haka suke rayuwarsu cikin taimakawa junansu su biyu, don tun bayan rikicin da auren ya jawo duk familinsa suka juya mai baya akan kasancewar Rufaida matarsa. Su Shukura da Nazili kwata-kwata ba sa mu'amalar su da ita, ko sun zo ma sai dai su tsaya a wajen Aina'u. Hajiya Ada da Kamma ko amsa gaisuwar Rufaida ba ta yi, don tamkar ita ce aka kashe mata ɗa haka take ji in ta ga Rufaida. Ita ma duk ta bi ta ɗauke masa wuta. Zakar cikinsu kenan Siyan Kiyan, shi kuma yanzu ba wani zuwa yake yi akai-akai ba sai Hajiya Gwaggo da take ɗan jin tausayin Rufaidar, amma kuma jikin tsufa ya riga ya nakasa ta, abin sosai yake damun shi, musamman da ya kasance yana ji a jikinsa kamar cewa Rufaida tana cikin damuwa da yadda kowa ya ja jikin shi da su, musamman shi da ta mahaifiyarsa ma ta canja masa sosai. Abin sai ya zama yana takura su yana damun su da wani irin kallo da ake musu a ƙasa-ƙasa. Kwana biyu haka ciwon ya matsa mata ya rasa yadda zai yi ya fara tunanin neman taimakon Aina'u. Washegari da safe da shike bai leƙa kowacce a cikinsu ba. Bayan ya dawo daga masallaci kai tsaye shiga shirya kansa cikin wata fitted black suit mai kyau daga samansa har ƙasa ma duk designer ce sosai da sosai. Da sallama sai turo ƙofar ɗakin Aina'u hango ta a kwance alamar yau bata ma tashi ba. Kwaɓa baki ya ƙaraso a gefen gadon ya nemar ma kansa wajen zama. Kallonta ya shiga yana sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya. Fuskar ta cif-cif da make-up ɗin da ta yi jiya kamar wata sarauniya. Sai dai kuma yanayin ɗakin ne gaba ɗaya jefa shi a halin takaici. Gaba ɗaya kaya ne kaca-kaca a ta ko'ina, idan ta yi amfani da abu ba ta mai da shi mazaunin shi.
Jakankuna ma tun na farkon sati su ne a jibge a ƙasa. Wani ya yi kudu, wani ya yi arewa. Bai san sanda ya shiga taɓa gefen gadon ba. Ya ce ki tashi ki tafi ki yi sallah, lokaci yana tafiya. Tana jin shi ƙyam bata motsa ba, bare ma ya san ta san da shigowar nashi. Wani daɗi ta ji a ranta da ta tabbatar da shi ɗin ne ya shigo. Kwana biyu ta san yakan ji haushin halinta ya daina bibiyarta. A take ta yi wani nazarin shan ƙamshi da girman kai ya shige ta. Aina'u, ya sake furta sunanta da ba zai taɓa ja ba bayan ɗan fusace yake. Siririn tsaki ta ja masa sannan ta buɗe idanunta lokaci guda ta haɗe rai ya ce ki tashi. Ta ce in tashi in je ina, kuma sai ka fita min a ɗaki ko? Ba na shiga harkar mutum, so mutum kar ya ce zai shigo nawa. Basar da ita ya still ya ce za mu iya magana? Mai da kanta filo ta yi ta yi masa shiru. Wani mamaki ne ya tokare shi har shi da ke zumuɗin sabon cikin matarsa ɗin nan ya biyo ta. Ya biyo ta amma shi ne take wani jajja mai hankali. Sauri ya yaye bargon ta duro ƙasa ta haɗe rai tana mai ɗora hannu a ƙugu. Wani irin kallo mai ɗauke da ajiyar numfashi ya sauke yana bin surar jikinta da ya fallasa kansa a cikin wani yanayi. Ya ce ya isa, ta yi saurin tsaye shi a masife. To ni me zan maka bayan ga aiki nan an riga an baka, kai ka ce ban iya komai na tarairayan miji ba, kuma sai ka zo kana tuna min kana yi min magana akan wata ƙwaila amaryarka? Akan tana da ciki to ni na gaji, ka tashi ka fice, ka fice min a ɗakina kawai. Miƙewa ya fuskar sa har yanzu ɗauke yake da wani muskilin murmushi na maraicewa ya ce, dama abin da ya shiga tsakanina da ke kenan, to ki yi haƙuri don Allah. Ita kuwa tuni ta faɗa duniyar nazarin me za ta yi nan gaba, saboda ta ma tana azabtuwa da share shin da take, tana barin sa da wata. Duk wahalar aiki da kulawa da shi da Rufaida take yi a gidan duk tana sane. Yau ba ta yi tsammanin zai zo ya lallaɓe ta ba. Ita dai kawai acting take yi don kar ya dinga ganin kamar ba ta da aji. Jita an dafa ta ta baya ɗin ne ya sa ya matso kusa da ita ba ta lura ba, hannun shi ya ɗora a kan jikinta. Ya ce kora ta fa kike yi, cikin kunne ya raɗa mata da wata iriyar murya mai kashe lakar jiki. Wani iri ta ji hannun shi ya shiga yawo da shi a kan fuskarta. Wani limshe ido ta yi tana jin nutsuwa tana kuma ƙoƙarin danne abin da yake damunta kwana biyu, amma dole ta koya mai darasi. Ka yi kuskuren aikata abin da ba zan yafe ka ba, don haka ta cinye jikinta a nashi tana kallon shi. Ya ce ba zan tafi ba sai kin gaya min asalin me damuwarki. In gaskiya da na faɗa miki ranar nan ya ɓata miki to ki yi haƙuri mu canja komai yanzu. Ita fa ba wannan kalaman ta so ji ba, tana so ta ji ya furta cikin da ya ma yarinyar nan a cewa kuskure ne ko da ƙarya ya ɗan mata za ta ji ɗan sauƙi a jikinta. Ta ce to na gode da ka tuna cewa ni ba na buƙatar ka, zan iya kula da kaina. Ka je can wajen bebin mamanka idan ka saba sheƙe ayanka, ka je can to kowa ya harkar gabansa kawai. Ba tare da bata lokaci ba ya haɗiye wulaƙancin ta ya ce okay, yadda kika so haka za a yi, duk da ma ban so haka ba. Gyara zaman suit ɗinsa ya daɗa yi zai fice juya ya kalle ta ya ce ni zan je aiki kuma ya kamata ki tunani akan hakan. Babu amfani hakan da kike. Shi kenan sabida ina da mata mai ciki sai ki ce babu ruwanki da ni. Ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki. Sai ya matso kaɗan ya ɗora mata kiss a gefen fuskarta ya fice abinsa. Sanyi jikinta ya take tsaye ta tsaya diris cikin rashin sanin me za ta yi. Ya fita amma ya bar sauran ƙamshin turarensa a jikinta. Haka da take ji na daɗa aika mata wani abu a cikin jinin jikinta. Ji ta yi kamar za ta silale ƙasa ta kurma ihu.
Komai ya dawo mata kamar da can, inda babu wata ta daban a rayuwarsu. Shi kuwa gurguje ya sauko ya nufi ɗakin Rufaida, ganin yadda ta zube gwiwoyinta a ƙasa ta kife kai da gado ya sa shi tahowa kanta da sauri. Tun kafin ya tallafo ta ta juyo ta kalle shi, idanunta sun yi wani iri, ba sai an faɗa mashi ba ya san amai ta yi. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, "Me ya faru? Tun yaushe kike amai?" Ya tambaye ta a hankali a mugun tashi. Tana so ta lafiya jikin shi amma ba ta son ƙamshin wannan turaren. Ɗan kaɗan ta turo masa baki ta ce, "Tun ɗazu na tashi. Ka tashi lafiya?" Wani irin tausayin ta ya ji ya kama shi ganin ta ɗago idanunta mai tafe da sirrin maganarta tana kallon shi ma kallon ta yake, kansa ya yi zafi cikin nazarin rasa waye zai kira ya taimaka mashi. Sun kai minti 3 suna kallon juna, duk hankalinsa ba jikinsa yake ba. Ita kam kasalallen murmushi ta yi, a kullum yana mata kyau, kuma duk suturar da ya sa da irin kwarjinin da yake ƙara masa. Yana shafa kanta a hankali ya ce mata lafiyan shi lau. Tallafo fuskar ta ya a hannun shi ya ce, "Ke ɗin fa?" Ya daɗa shafo gefen fuskar a hankali. Lumshe ido kaɗan ta yi, ya bi ta da wani irin kallo. "Ina tambayar ki lafiyanki. Ba za ki iya yin komai ba yau ko?" Limsassun idanunta ta buɗe cikin jin nauyin shi ta aje kai ƙasa ta ce, "Ni fa ban sani ba, jikin da ɗan sauƙi. In ban yi wani abu yau ba wa zai min?" Ba ta yi tsammanin ya ji ba, kawai ta ji ya ɗora hannunsa a kan cikin nata yana amsawa da cewa, "Yana miki ciwo ko? Ko in kin yi aman shi kenan?" Ta girgiza kai tare da sake masa tare da turo baki kamar mai ciwon baki ta ce, "Ni fa ban sani ba, wanka zan yi zan samu sauƙi." Kamar yadda yake jira ta gama magana, haɓarta ya ɗago ya haɗe bakinsu waje guda ya ba ta wani kiss. Ita kaɗai ta san me take ji a ranta in zai fita aiki domin ba ta so. Wani harara ya ɓalla mata ta shiga goge hawayen ya ce, "Idan za ki ci gaba da kuka sai na miki wanda ya fi wannan." Dan ɗan kau da kai ta yi alamar ba ta jin daɗin ƙamshin turarensa, yana sane da hakan ya basar. Miƙewa ta ta koma saman gado ta ɗan lafe, biyo ta shi ma ya zuwa bakin gado. Ya taɓa baki ya ce, "Kuma hakan za ki yi wani aiki?" "Mm" kawai ta ce mai. Ya ce, "Mm fa ba amsa ba ce. Na ce da hakan za ki yi aikin?" Jin ya faɗa da gaske ta ɗago kamar mai shirin masa kuka ta ce, "In ka dawo zan faɗa maka, ni yanzu bana jin daɗi ne." Ba ta ƙara shi ba ya daɗa jawo ta jikinsa ya ce, "Shi kenan, in na dawo za ki faɗa min ɗin?" To, ta ce tana ƙoƙarin tura shi. "Za mu ɓata idan kina ture ni, ba ki san ni mijinki ba ne?" Barin tura shin ta yi ta zumburo masa baki ba ta ce komai ba. Ya ce, "Na tafi sai na dawo," ta ce, "Okay." Ƙarfe 10 saura Aina'u ta fita ita ma a gidan, ba ita da dawo ba sai wajen ƙarfe 4. Ko da ta shigo gidan gani ta yi Rufaida ta gama kimtsa ko'ina sai ƙamshi yake kamawa, tabarakallah. Kaɗa kai kawai ta yi cikin ranta tana furta, "Za ki shigo hannuna, muna nan zuwa." Daga nan ba ta sake fitowa ba. Ita ma Rufaida tunda ta gama komai ba ta leƙo ba, tana kuma sane da dawowar Aina'u. Kwance take tana latsa system ɗinta sai wayar ta da ta yi ƙara. Ringin wayar ta ci gaba da yi. Ta dubawa tana ganin shi ne ta ɗauki wayar cikin sanyin murya ta yi sallama. Murmushin shi mai taushi ya saki jin muryar ta ya saka sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Lafiyar da ya soma tambaya ya tabbatar tana lafiya, sannan ya sanar mata da cewa yana tare da abokan aikinsa za su iya biyo shi gida yin dinner. Kuma mutane ne masu mahimmanci. Tuna yadda anti take yi da baƙin mijinta ta yi in sun zo, hakan takan zage ta amshe su cikin sakin fuska da fara'a da son ɗaga wa mijinta darajarsa da kimarsa a idanunsu. Ta san haka baƙin kunya ne za su zo kawai. Sai ta amsa mashi akan babu matsala sai ta gan su.
Hankalinsa bai wani kwanta sosai ba a kan hakan, don ma da ƙyar ya kira, duk tunaninsa ba ta jin daɗin jikinta. Amma wani zuciyar ya sani Rufaida ba za ta taɓa ba shi kunya ba, duk da yadda abubuwa suka rincaɓe za ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin komai nashi ya tafi daidai. Da shi da oganinsa ne guda biyu, sai kuma wasu kaftin suma da za su yi meeting da shi da yamma akan sun bar wajen ne za su.